Ban yafe ba. Muna cikin yin abun mu cikin mutunci, ana cewa za a san meye za a siya wa yarinya. Wannan yarinya dai baka taimake ta ba, ba za ka so ka wulaƙanta ta ba a rayuwa. Babban bakin ciki ne a ce kamar wannan yarinyar, saboda su tsinannu ne. Kuma wallahi tallahi babu ruwan kotu, babu ruwan wani a cikin wannan case ɗin. Kai, an kai ni ƙarshen da dole ma in fito in yi magana, ko da sanin lauyoyi ko babu su, sai na yi. Wannan yarinya baka taimake ta ba, tana cikin ƙungurmin ƙauye Zamfara, haka ake fama da wannan kidnapping ɗin da tarwatsa ƙauyuka. Aka janyo ta a jiki, aka zo ta a taimake ta, a yi me sutura arziki ma ana samu a samu wa ƴan. To ga 'yan uwanta nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za su zo, sun zo za su ɗauke ta, za su tafi da ita.
Ko shi Allah ka mai sakayya.
To sun zo za su tafi da yasu. Dama ba mu aka ba belin ta ba. Ni in an tashi in za a tafi da ni zan je duk inda za a kai ni. Ita kuma yarinya ga ta nan za ta tafi garin su. Sun zo za su ɗauke ta, dan ba zai yi ba ta zo ta tare a hannun yayata take yi, a hannunta take a cikin gidanmu. Ni ina nan tunda na dawo, gashi nan kuna gani. Asarori ne, Allah ya isa ban yafe ba. Wai dan fim ne zai ɗaura min auren dindindin? To idan ina son ta in aure ta mana, ni da 'yan uwana, har sai wani ɗan fim? Kai da kai fim ɗin Ikiram ki riƙe miji, ka je ka riƙe Aziya Lady, ni sai ka goya ni, wai ka ce min wai kai za ka yi min aure wai na dindindin.